Ya ce idan kana neman shaiɗan a bayan ƙasa da yake tafiya da kafafunsa, shaiɗan da kafansa, in ka samu ɗan siyasa an gama. Ya ce kuma komai walittakan ɗan siyasa, ka ɗauke shi a wali, to shaiɗan ne na ƙarshe. Duk abin da zai maka na addini yaudara ce, baya gane kowane irin karatu sai in zai faɗi zaɓe. Saboda haka malamai ku mai da hankali. Kuma ya yi kira kada ku yadda ku ɗauki ƙungiya ku sanya ta a cikin harkar siyasa. Amma kowa kar a bari kuma siyasan ya zama ba mutanen kirki, domin ta gurɓace. In mutanen kirki ba su shigo ciki ba, to al'amarin zai lalace. Wannan magana ku bibiya ku ji abin da ya faɗa. 'Yan siyasa, idan har haka kuke, to kun ba mu tsoro kuma kun ba mu mamaki. Sannan har ya sa na dubi wani hadisi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, inda manzon Allah ya ce: "Ma dhi'bani ja'i'ani ursila fi ganami bi afsada laha min hirsil mar'i ala mali wa sharfi lidinihi." Kenan da na ɗauki maganarsa sai na ɗauki wannan hadisi. Manzon Allah ya ce, wato wani misali manzon Allah ya buga mana da kerkeci, ko ka ɗauki damisa ko kura, wanda ya kwana yana jin yunwa, aka sami damisa guda biyu ko kerkeci guda biyu ko kuraye biyu suka zamanto sun kwana ba su ci abinci ba, suna jin yunwa, kuma sai aka jefa su a cikin garke na dabbobi, ko na awakai ko na raguna ko na tumakai. Ga kerkeci kuma ya kwana yana jin yunwa, ga kuma babu mai gadi da ke kulawa da wannan ainihin wato dabbobin. Wani irin barna kake tsammanin wannan kerkecin zai yi? To barnan da zai yi na halakar da wa'annan mai sauƙi ne akan barnar da son duniya da mulki ke yi ga mutum wanda ya zamanto wato a gefen addininsa, ya zamanto ya manta da addini, bai ɗauki addini wani abu ba, ya ɗauki rayuwar duniya kawai yake kallo ya sanya a gaba. Barnar da kerkeci ke yi ya fi wanda yake ya ɗauki ainihin wato neman duniya da ɗaukaka tana yi, tana barna fiye da wannan kenan. Saboda haka ya ku ‘yan uwa, wajibi ne mu ƙara lura da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu zamanto mun ƙara neman yaddan Ubangiji. Duniyan nan duk yadda kake, man kana yuridul hayatad dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim.
كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون.
Idan ya zamanto duniyan kawai kake so, sai Allah ya tattara ma ita a baka ita, ba za a tauye ma komai ba. Sannan kuma masu irin wannan a ranar lahira ba su da wani rabo.
أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار.
To ga duniyan ka samu, an tara ma komai da komai, amma a lahira a ce ba ka da wani rabo sai wuta. Duniya ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. To Allah ka kiyashe mu. Ina addu'a Allah ya shiri 'yan siyasar mu, domin addinin mu da rayuwar mu da duk al'amuran mu na hannunsu a matsayin jagorori. Idan ba su zamanto mutanen kirki ba, za a samu barna mai yawa a bayan ƙasa. Ina addu'a Allah maɗaukakin sarki ya saka wa dukkan mahalarta wannan taro da alkhairi. Domin Malam Kabiru Gombe in ya zo ya zauna da Alaramma Ahmad Suleiman suka yi ta zuba karatu ba kowa a masallaci, karatun zai je ko ina? Su ma ba su samu ƙarfi da karsashin yi ba. Amma da kuka zo kuka cika masallaci, sai ya zamanto an ba su ƙarfin gwiwan cewa abin da ake yi ana ganewa, ana fahimta, kuma ana so, kuma ana ƙauna. Sai ya zamanto su ma sun tsaya sun yi. Kenan al'alimu wal muta'allimu sharikani fil khair, da masu karantarwa da masu sauraro duk ana tarayya cikin ayyukan alkhairi. Allah ya bada lada, Allah ya maimaita mana azumin Ramadan, Allah ya karɓa mana, Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Kuma da alama za mu yi tafiya don mu je ƙasa mai tsarki in Allah ya yarda, don wayannan 'yan kwanaki da suka rage mu zamanto mun yi ƙoƙari mun yi umra a cikin Ramadan. Kenan mun yi abin da ya kamata a ƙasa, can kuma mu ma mu je mu ƙara neman yardan Allah subhanahu wataala. Muna roƙo mu ma a yi mana addu'a cikin wannan tafiya, cikin yadda za mu je, Allah ya sa mu je lafiya mu kuma dawo lafiya, kuma Allah ya karɓa mana, Allah ya sanya albarka cikin abin da muke gabatarwa. Sannan kuma za mu muku addu'a, inda muke nema ku yi mana kuma za mu yi muku, kuma za mu yi wa ƙasanmu.
Muna addu'a ƙasar mu Najeriya, Allah ya bata zaman lafiya. Shugabannin mu, Allah ya shirye.